Ina yabo a gare ka ya Allah, duk da yake ban isa in yabe ka kamar yadda ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai matsalarka ta girmama, domin kai rashin kunya, kai rashin mutunci, kai ne baka da lokacin ne ya fara zuwa ƙasar da aka haife shi da danginsa, ya zo shi ma duka awanni ya kwana ya koma. Amma a tsakanin shekara 50 bai ga danginsa ba, bai ga gidansu ba, yana gudun hijira dukkan me.
Mu kanmu Ahlus sunna mun saba da shi a cikin su da dama. Yana da wasu ra'ayoyi da yake da su da fatoyi da yake da su waɗanda ina jin
Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da maganganun malamai guda biyu. Malami na farko shine malamin malamai Dr. Muhammadu Sani Umar Musa game da rasuwar marigayi Dr. Yusuf Al-Qaradawi, wanda ɗaya daga cikin malaman addini waɗanda suka yi wallafe-wallafe, al'umma ta amfana da iliminsu, amma kuma yana da wasu kusakurai waɗanda suka janyo ya fuskanci radidduka, kamar da muka bayyana muku a Alfurqan a shirin da ya gabata cewa duniya ta shiga kace na ce, ana ta masayar ra'ayi game da Dr. Yusuf Al-Qaradawi tsakanin malaman addini da 'yan siyasa, musamman waɗanda suka saba da shi a cikin fahimtocinsa da ra'ayoyinsa. Bayan maganganun Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Allah ya ƙara masa lafiya, za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abdul Muttalib, ɗaya daga cikin malamai masu ƙoƙari wajen karantarwa da ilmantarwa da fa'idantarwa, a inda ya ba da amsa game da wata tambaya da aka yi masa, shin ya halatta a nema wa Malam Dr. Yusuf Al-Qaradawi gafara? Hakan ya fasatar da malam, inda ya ba da wata amsa cikin fushi, sannan ya ɗauki lokaci yana bayani game da waye Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da malamin malamai Dr. Muhammadu Sani, Allah ya ƙara masa lafiya, inda malam ɗin ya faɗi darajoji na shi wannan mutum da irin ƙoƙarin da ya ciyar da addini gaba, sai dai kuma yana da wasu kusakurai. Shin waɗannan kusakuran suna lazamta a ƙi karanta littafansa, ko suna lazamta a ci mutuncinsa, ko a ƙi ƙaruwa da shi wajen alkhairan da ya haɗa a cikin al'umma? Duka dai za ku je daga bakin Dr. Muhammadu Sani, Allah ya ƙara masa lafiya.
waɗanda ina jin na karanta su tun wajen 1988. A Haqiqatu Tauhid kam na karanta shi tun wajen 1986 da bakwai, lokaci ina sakandare, sama da shekara 30 ko 35. A rubuce-rubucensa da ya yi wanda yake mayar da martani ga 'yan boko aƙida da 'yan ba ruwan Allah da mulhidai da waɗanda suke ƙoƙarin aro a tsarurruka na waje kamar irin gurguzu da sauransu, rubuce-rubucen da ya a wannan fagen suna da amfani ƙwarai da gaske kuma suna da kyau. Daga ciki akwai littafinsa Al-Hululul Mustawrada da ya magana akan wato neman fita daga matsatsi da muke ciki ta hanyar aro wasu tsare-tsare daga mutanen yamma, da yake nuna cewa zai wahala a iya samun dacewa ta nan. To yana da rubuce-rubucensa a wannan ɓangaren, suna da ƙwarai, suna da amfani musamman ga wanda yake da'awa a tsakiyar waɗanda suka yi imani da rayuwa ta mutanen yamma. Ya yi rubuce-rubuce masu kyau kusan da shi da malaminsa Muhammadu Ghazali ta fuskar raddi ga waɗanda suke ƙanƙamewa rayuwa irin ta turawa 'yan boko aƙida. Littafansu suna da kyau ƙwarai da gaske ta wannan nahiya. Kasancewarsa malami da ya yi rubuce-rubuce a cikin abubuwa da dama, yake da kuma ra'ayoyi da dama a cikin al'amura da suka shafi rayuwa, dole ne za a saba da shi a abubuwa da yawa. An sani cewa tasowarsa ya taso a cikin ƙungiyar Ikhwanul Muslimin, ƙungiyar Ikhwanul Muslimin wanda Hassan al-Banna ya kafa, a cikinta ya yi taso, a cikin girma, ya ɗau lokaci a ciki yana ta abin nan. Saboda haka wasu ra'ayoyuka da ƙungiyar take da su shi ma yana da su, amma akwai abubuwa kuma da ya saba musu. Kasancewarsa malami ne, yana iya yadda da su a wasu abubuwa, yana iya saba musu a wasu abubuwa daban, wanda duk wanda yake karatun littattafansa zai san da haka. Akwai ra'ayoyi nashi waɗanda mu kanmu Ahlus sunna mun saba da shi a cikin su da dama. Yana da wasu ra'ayoyi da yake da su da fatoyi da yake da su wanda muka saba masa akan su. Daga cikin irin fatoyinsa waɗanda Ahlus sunna sun saba masa akan su, kamar fatawarsa ta halaccin mutum zai iya gaisa da mace wacce take ajnabiya, ko fatawarsa ta halaccin jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe idan ya zanto ba su ƙunshi wani abin da yake ɗauke da batsa ba ko maganganu marasa kyau, yana ganin wannan halal ne ba komai, da wasu fatoyinsa wanda malamai da yawa sun saba masa a kansu. Kuma ɗabi'a ce ta ilimi, mutum ya yi nisa a cikin ilimi za a iya samun sa da irin waɗannan. Wannan ba shi zai sa ka manta da wasu abubuwa nashi masu kyau ba, dan ya yi wasu abubuwa waɗanda baka yarda da su ba, to wannan kuma ba zai sa duka gaba ɗaya ka rushe shi ba, ka ce duk gaba ɗaya bai da amfani. A tarbiyyar da muka samu daga manyan malamanmu ba haka take ba. Kuma na san lokacin da ya rubuta littafinsa Al-Halal wal Haram, wannan littafin nashi ya daɗe, sai yana daga cikin littafansa na farko da na karanta sama da shekara 30, Al-Halal wal Haram fil Islam. Lokacin da aka je za a kai shi ƙasar Saudiya, za a shigar da shi ƙasar Saudiya, aka tura shi zuwa ga Ibn Baz, Abdullah bin Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Aka tura masa akan ya ba da izini ko ya hana a shigo da shi ƙasar Saudiya. A lokacin ya duba ya ga wasu mas'aloli guda 8 wanda yake ganin ya saba masa da su, irin mas'ala ta hijabi, irin mas'ala ta abin da ya shafi jin kaɗe-kaɗe da sauransu, da wasu mas'aloli ne guda 8 wanda yake ganin a cikin littafin ya kamata ya sake dubawa. Ya sake ya rubuta wa shi Alqaradawi wannan mas'aloli, yake gaya masa cewa yana son ya ƙara duba waɗannan mas'aloli kuma ya canza ra'ayinsa a kansu. A lokacin shi Qaradawi ya rubuta masa cewa in akwai wani mutum a bayan ƙasa da zan iya haƙura da ra'ayina saboda shi da saboda girmansa da nake gani, to kai ne. Saboda yana girmama Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kamar da aka sani ɗabi'ar malamai da dama na duniya waɗanda sun saba da shi amma suna ga girmansa saboda dattakonsa. To shine yace in akwai mas'alar da zan iya saba da zan, wato in akwai mutumin da zan iya barin ra'ayina saboda shi, to kai ne. Amma ni wannan abin ina fahimtar sa a matsayin addini ne, kuma abin da na fahimta kenan, saboda ba zan iya janyewa ba. Yayi masa misali da littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Akwai littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani a lokacin Hijab al-Mar'at al-Muslima, kafin ya mai da shi Jilbab al-Mar'at al-Muslima. Yana daga cikin littafan da ake sayarwa a ƙasar Saudiya, duk da cewa fatawarsa a game da jilbab da niqabi ta sabawa fatawar malaman Saudiya. Yace to amma ai ba ku hana a sayar da littafinsa ba. To nan da na Ibn Baz ya bari aka saki littafin, aka ci gaba da ni kaina daga Saudiya aka so min shi. To kaga waɗannan su ne malamai na Allah, saɓani baya sa su rushe. Kaga littafi ne wanda akalla yana da shafi sun fi 400, ya fi 400. To dan ka samu matsaloli 8 a ciki wanda baka yarda da shi ba, sai ka rusa littafin duka. Wannan littafi bayan ya rubuta shi ya ba wa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ya ce ya masa takhrijin hadisan ciki, ya bayyana masa sahihai da wanda ba sahihai ba a cikin littafinsa. Ya ba wa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda a dalilin wannan ya rubuta littafinsa Ghayatul Maram fi takhrij ahadith al-halal wal haram. Baka ɗaukan wani littafi kai masa hidima ta fuskar fitar da hadisansa kai musu hidima sai in yana da muhimmanci. Inda littafi ne tarkace marar amfani marar muhimmanci ba zai tsaya masa ma ya bata wa kansa ba. Na san banda wannan ma akwai littafinsa Mushkilatul Faqr fil Islam, matsalolin talauci a musulunci, wa kaifa alajahu al-islam, mushkilatul faqr wa kaifa alajaha al-islam, wanda wannan littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ya masa takhriji, yayi takhrijin littafin Mushkilatul Faqr wa kaifa alajaha al-islam, matsalolin talauci ya aka ta yaya musulunci ya magance shi, ya magance su. To saboda waɗannan malamai duk da sun saba masa a abubuwa da yawa, ina tunawa lokacin da Sheikh bin Baz ya yi fatawar halaccin yin sulhu da Yahudawa, a bawa Falasɗinawa ‘yancin su su zauna lafiya, su zauna a ƙasashen su lafiya, a yi sulhu da Yahudawa. A lokacin Sheikh Al-Qaradawi ya saba masa, ya yi rubutu, ya yi wa Ibn Baz raddi, Akan wannan Ibn Baz ya kawo hujjojinsa na sulhu da Banu Isra'il, cewa annabi ma ya sulhu da Yahuda, ya sulhu da kafirai, ya sulhu da mushrikai. Shi kuma ta wani ɓangare yana ganin waɗannan ba waɗanda za a iya sulhu da su ba ne da sauransu. Kaga sun saba a nan, amma ba mu taɓa jin babacin wani malami daga cikin su yana kira akan a rushe Yusuf al-Qaradawi. An ci gaba da girmama shi a ƙasar ma, don ina tunawa a shekara ta 1996 shi aka ba wa Ja'izatul Malik Faisal ta Khidmatul Islam, da shi da Sayyid Sabiq. Sayyid Sabiq ɗaya daga cikin malamai ne waɗanda Allah ya ba su ilimi, amma suna dangantuwa ga Jama'atul Ikhwanul Muslimin. Ya koyar a Ummul Qura, ya jima a nan yana koyarwa. Littafin sa Fiqh Sunna shahararren littafi ne. Bayan an bijiro da shi akan kwamitin malamai sun yarda cewa eh, wannan ya cancanta. Har ɗan lokaci ƙanƙani ba daɗewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ziyarci ƙasar Saudiya aka karɓe su, mufti na yanzu ya karɓe shi, ya karɓi bakuncinsa. Dama ba wannan ne yanzu muke yi ba, ballantana mai ta kawo misalin irin wannan. Kasancewar mutum ya samu zamewa a wasu abubuwa ba shi yake nuna kuma duk alherinsa shi kenan ka rufe ido ka ɗauke shi da shi da Iblis ko da shi da shaiɗan duk ɗaya suke, ko da shi da wani babban maƙiyin addini, maƙiyin musulunci wanda ya yi faɗa da addini, ya faɗa da masu addini, ka ɗauka duk ka kai musu hukunci ɗaya ba. Wannan ya saɓa wa tafarki na magabata, kuma ba haka muka samu tarbiyyar magabatanmu na farko da kuma waɗanda muka riska da rai kafin Allah ya karɓi ransu, irin su Sheikh bin Uthaymeen, irin su Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz shine farkon shugaba da ya riƙe Jami'atul Islami, shine ra'is, shine na'ibin ra'is. Lokacin ra'is shine sarkin Makka lokacin na farko, wanda lokacin aka buga shine Faisal, kuma daga nan aka ci gaba da duk wani wanda yake sarauta shine shugaban jami'ar, sannan wanda zai riƙe ta shine na'ibin ra'is, ra'isul jami'a. Sheikh bin Baz a lokacin al-Majlisul A'la, wanda zaka ce Supreme Council na jami'ar Islamiyya, ya tattara mutane daban-daban daga ko'ina a duniya. Ya tattara a lokacin akwai irin su Abul Hassan Ali An-Nadwi, akwai irin su Mahmud Sawaf, akwai irin su Muhammad Al-Majzub, akwai irin su wasu da ciki irin Nasir Al-Abudi wanda ɗan ƙasar Saudiya ne kansa, da wasu waɗanda Abul A'la Al-Maududi. An yi da cewa an san akwai wasu abubuwa nashi wanda ba sa tafiya tare da fahimtar sunna, amma kuma kasancewarsa wani malami a nahiyar da yake kuma ya kaddamar da wani abu na gudunmawa ga addinin musulunci bai sa an yi watsi da su ko an fito ana taya kasu ba. Saboda haka wannan shine matsayin mu, kuma wannan shine matsayi na duka wasu ahli sunna masu hankali. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya gafarta masa, ya ji kansa, ya karɓi ayyukansa da ya na ƙware, ya gafarta masa kurakuransa, Allah sa ya huta.
To Allah ya saka wa malam da dubin alkhairi. Hakika malam ya fa'idantar, ya faɗakar, ya waye mana da kai game da batun Dr. Yusuf Al-Qaradawi da ma waninsa. Idan aka ce ga wani malami ya amfanar da al'umma kuma ga wasu kusakurai, to daga yanzu kan mutane ya waye cewa ba kusakuran za a riƙa bi ba, alkhairan za a duba, domin babu wani mutum a duniya face yana da nasa kuskuren. So da idan aka samu saɓani, mukan jira mu ji mai dakta zai faɗa. Idan ya faɗi wata magana, so da yawa takan zama alƙali a cikin da yawa daga cikin abin da mutane suke tofa albarkacin bakin su. Hakan baya rasa nasaba da zurfin ilimin da Allah ya ba malam da natsuwa da malam yake da ita, baya shiga cikin hayaniya. Duk abin da kaji yayi magana, to buƙatar yayi magana ce ta taso. In ku kaji yayi shiru, to babu buƙatar ayi magana. Babu abin da za mu roƙa wa malam sai Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana cikin ilmantar da al'umma tare da fa'idantar da su, domin al'umma su ci gaba da amfanuwa da iliminsa. Allah ya saka wa dakta da dubin alkhairi. To yanzu kuma bari mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abdul Muttalib, Allah ya saka masa da alkhairi, inda aka yi masa tambaya wai shin ya halatta a nema wa Dr. Yusuf Al-Qaradawi gafara? Hakan ya ba malam mamaki karo na farko, yayin da yake jawabi ya fusata sosai, yana mai faɗin waye Dr. Yusuf Al-Qaradawi, irin alkhairan da ya yada da irin littattafan da ya wallafa, musamman wajen yi wa mulhidai waɗanda ba su yarda da samuwar Allah martani ba, yan boko aqida da sauran maƙiya addinin musulunci. Duk da kasancewar a gefe yana da nasa kusakuran wanda kuka ji dokta ya lissafo a cikin maganganunsa. Wani abin mamaki da malam ya ambata cewar bisa kaddarawa Allah subhanahu wataala labarin Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya zo masa ne a daidai lokacin da yake karanta littafinsa. Allah mai iko mai yanda so.
Ya yi karatu shi ma a wajen Imamu Malik, to amma shi ya so ya zo ya kafa mazhabarsa, sai zaman to ana cewa Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal.
To shi Ibn al-Arabi yana gani a ɗalibtan ma da aka yi ɗin a malikiyar ya fi Imamu Shafi'i. To ta yaya Imamu Shafi'i zai zo ya faɗi mazhabarsa har ya zama mai tsayin kansa? To kaga wani abu ne na tsakanin akaran ko nau'in da suke sa'annin juna suke karo. To kai da ba sa'ansu ba, dan me zaka zo ka shiga? Babu wani dalili da zaka shiga. Sai ɗalibin ilimi ya fahimci in ana magana malamai suna magana ya junansu. Ko a yanzu ka ji Dr. Sani ko Dr. Bashir ko wani daga cikin malamai ko Malam Kabir Gombe ko wani abu ya faɗa wani, to ya kamata kai wannan maganar ba kai bai kamata kai ka faɗe ta ba kana ƙasa. Shi yana da ikon ya iya faɗa, so da yana ganin cewa in ma ya fi shi a ilimi ko sa'ansa ne. Shi yasa ai aqran ake da wani ilimi na musamman ma a ilimin addini, cewa maganganu tsakanin abokan juna malamai to ana kyauta, ana kauda kai daga gare ta. In mutum yana tamaka ai abokina ne, zai ce dalla ku rabu da wani, ƙarya yake. Shi yana ganin ba wani abu yayi ba. To kai kuma wani ɗalibi can a ƙasa sai ka zo kana magana kai wani ƙarya yake. Kai matsalarka ta girmama, domin kai rashin kunya, kai rashin mutunci, kai ne baka da tarbiyya. Amma shi wancan abokinsa ɗin da ya yi shi ba za a ce rashin kunya ba ne, domin ya cancanta ya yi. To shi ne irin in muka rinka jin maganganun malamai. Shi yasa irin rashin sanin wannan yasa babban rashin da aka yi mana a kwana biyun nan na Dr. Yusuf Alkardawi yasa kake jin kace na ce na wasu yara 'yan bana bakwai wanda ba su san komai ba, wanda aka haifa jiya, wanda suka yi ilimin da bai fice tafin hannu ba, suka yi kace na ce har ya zamanto abin tattauna ne wai ya halatta ma ka ce Allah ya ji kan Dr. Yusuf Kardawi ko bai halatta ka ce Allah ya ji kansa ba. Kaga wannan ai rashin hankali da rashin mutunci da rashin tarbiyya na wani kuci ku bamu, wani wanda yake kitse mugun nama baka nuna ba ka kashe wuta. In ba wannan ba, dan me zaka kalli irin Dr. Yusuf Kardawi kai wannan magana? In a kanunin masu irin wannan, kullum abin da nake faɗa, in a kanunin su duk wani malami mai kurakurai halakakke ne, in ya mutu ba za a ce mar Allah gafarta mishi ba, to ba malamin da zai mutu mu ce Allah gafarta mishi, babu shi. Ibn Taymiyya, Ibn al-Qayyim, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Nasiruddin al-Albani, Ibn al-Baz, duk wasu malamai har na ƙasar nan irin su Sheikh Jafar, Sheikh Abubakar Gumi, su wane ne? Ai a fatoyoyinsu da karatunsu akwai kurakurai da yawa yanzu muna ji. Amma wannan ne zai bayu da suka mutu mu ce musu ba za mu ce musu Allah gafarta muku ba. Malamai duka, kowane malami ka ɗauko akwai kurakuransa, akwai zamiyarsa, zallat. Shi yasa ma malamai suke babi akan inda malamai suka zame. Aka wani malami yayi littafi inda malamai ɗaiɗaiku ya ɗauko malami da bijin takarsa da iliminsa domin Allah ya nuna alkamalu lillah, cika sai Allah, ma'asumi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Duk wanda ka ɗauko sai zazzafa inda ya zazzame. Wannan ba maganan mu bace ba mu ce Allah gafarta mishi ko mu ce ka dan wannan kurakuran da muka kalla. Wanda kowa ya san tarihinsa, littattafan da ya rubuta yanzu ana haɗa su a maida su waje guda. To littattafan yanzu sun kai mujalladi 100. Mujalladi 100 rasa'il ɗinsa da littattafansa da ya rubuta yanzu suna nan an gama haɗa su, za su fito a mujalladi 100. Kuma shekararsa 100 a duniya, domin an haife shi 1344 kuma ya mutu 1444 ta hijira. A Turai ne yake shekara 96 a shekarar Turawa, saboda ita ce aka haife shi 1926, ya mutu 20 and 22. To shekara 96 a lissafin Turawa miladiya, amma a lissafin hijira shekararsa 100 daidai, ƙarni ɗaya.
Ba sa'akka ba ne ba. Kuma doktorarsa fiqhu zakka, wanda duk wani littafi da aka rubuta akan zakka daga bayan da Qardawi ya rubuta nashi a zamani sai an koma zuwa gare shi. Kuma duk wanda yake so ya tumbatsa yanzu a zakkar zamani sai ya koma akan fiqhu zakka mujalladi 2. Risalarsa ce, thesis ɗinsa ne na doktora, kuma 1973 ya rubuta shi, 73, yanzu shekara 49 da rubuta fiqhu zakka. Muhammadu Gazali, ɗaya daga cikin wasu manya-manyan malami, yana Saudiya yanzu, yake cewa farkon da ya fara ganin Qardawi a idansa, ya ce 1949, 1948 ya fara ga 47 zuwa 48 ya ce ya fara ganin Qardawi. A yaya gan shi? Ya ce a Saina can lokacin da aka yaƙi tsakanin Isra'ila da Larabawa, lokacin da daulolin Larabawa suka kasa yaƙin, aka zo aka yi shela a cikin Misira da ƙasashen Larabawa a samu mujahidai su zo a koya musu yaƙi, kamar lokacin da aka yi yaƙin nan na Biyafara, lokacin da yaƙin ya rincaɓe, kaga ana zuwa a ɗauki sojoji, in aka ganka gardi maji ƙarfi a ɗauke ka a koya ma ka tafi. To shela aka yi, ana buƙatar samari majiya ƙarfi su fita wannan jihadin. Ya ce shi yana malami, shi Muhammadu Gazali, domin ya girmi Qardawi, ya ce da shekara bai fi 6 ba kenan da ya ji lokacin da aka haife shi. Ya ce a lokacin ya ga Imamul Qardawi yana matashi, ya jagoranci bataliyan ɗaliban Jami'ar Azhar, shine ƙa'id ɗinsu, shugabansu, shine limaminsu mai karanta musu alƙur'ani, shine mai zaburar da su, mai musu huɗuba. Wannan a yaushe? 1947 zuwa 48, tun wancan lokacin. Ɗaurinsa na farko da aka fara ɗaure shi, an ɗaure shi 1943 zuwa 44, kafin ma fa a ba Najeriya 'yanci ne. Shine lokacin da yana ɗalibi ya zo hutu garinsu, yake tara mutane yana musu ta'alim. A lokacin ta'alim haramun ne, bai halatta a yi ba, aka kwashe shi aka watsa shi kurkuku. Shine kurkukunsa na farko, kurkuku 1, 2, 3, bila haddin, har ya samu ya gudu Qatar saboda an yanke mishi hukuncin kisa. Ya zauna a Qatar tun daga wannan 1977 da ya gudu Qatar ɗin nan har zuwa yanzu yana Qatar, bai iya zuwa, bai taɓa shiga Misira sai lokacin da aka yi sauran nan Mursi ya zama shugaban ƙasa. To a lokacin ne ya fara zuwa ƙasar da aka haife shi da danginsa, ya zo shi ma duka awanni ya kwana ya koma. Amma a tsakanin shekara 50 bai ga danginsa ba, bai ga gidansu ba, yana gudun hijira. Dukkan me? Kan addini. Wanda ya ce da kansa yake faɗa, da ya yarda da ɗan tanazulat kaɗan ya ɗan sauko da shugabannin Misira, ya ce da ya kai mataki mai ƙwaƙƙoluwa a Misira da gwamnati, ya zama Shekul Azhar, ya kai matsayin a Misira da duk wani malami ma yanzu da yake kumfan baki a Misira yana zaginsa, da ya fice shi. Ɗan abin da yake buƙata kawai ya ɗan sassauta ra'ayi akan ra'ayinsa na wannan. To kaga in ka karanta irin tarihin wannan, ka karanta abubuwan da ya faɗa ranar Litinin da ya rasu, ni ban ma san ya rasu ba, don ina mota na mun tafi, na tafi Damaturu a hanya da safe, na ɗauki risalarsa, abin al'ajabi wallahi, na ɗauki wani ɗan littafi nashi mai kamar shafi 100 haka da 20. Na ce tunda ba ni zan yi tuƙi ba, to zan tsaya in karance littafin 'yan risala. Risala limazan hazamna wa kaifa nantasir, sunan risala. Ranar Litinin ɗin ni ina ta karatun risalarsa, cewa littafin risala abin da take cewa saboda mi muka kasa cin nasara a yaƙin da aka yi 1948 da 1960 wani abu da aka yi da Isra'il, saboda mi muka kasa, limazan hazamna, mi yasa muka kasa cin nasara, wa kaifa nantasir, kuma ya za mu ci nasara. Na yi ta karanta littafin tun daga Kano har da na shiga Potiskum, littafin nake karantawa. Ina zuwa Potiskum na ajiye littafin, sannan na samu labarin cewa Dr. Yusuf Qardawi ya rasu.
A lokacin littafinsa nake karanta, wanda ni kaɗai in ka ga yadda ya rubuta littafin, ka ɗauki wannan littafin ka karanta gwagwarmayar da aka yi da abubuwan da yake faɗa a ciki na abin da ya gani a Maidan da kuma matsalolin shugabanni na musulmi da yadda musulmi suka kasance. Ka je ka karanta wannan littafin kaɗai ya ishe ka ka san wane ne Dr. Yusuf Qaradawi. Ka ga yadda ya farfaɗa da yadda yake faɗan matsalolin da yake mai asalin ƙincin nasara mu da muka yi. Ya ce mun bar Allah shine. Ya ce gabaki ɗaya ƙasashen Laraba da suka haɗa sojojinsa, suka haɗa komai, sun nemi taimakon kowa banda Allah. Ya ce sun fuska gabas da yamma, kudu da arewa, suna neman madad banda sama. Sun kwaikwayi kowa a duniya banda manzo sallallahu alaihi wasallam, domin abin da suka tashi Rasha suke tunani da China, 'yan gurguzu su suke tunani za su ga. Ya ce lataku da uzzakku da kuke nema kuka ƙyale Ubangiji, shi yasa ya ƙyale ku, Isra'ila ta dammara ku, ta ci nasara a kanku. Har wani zai fito yana cewa dabbi to gashi nan Allah mu musulmi bai ba mu nasara ba, ya ba Yahudu nasara. Ya ce ai ba ruwan Allah, ai ba ku nemi Allah ba. Abinda kuke nema Rasha da China su kuke ta nema. A lokacin ma yake ba da labari, ya ce ya je Qatar, wani malami ya zo yana cewa mu je mu gyara aƙidunmu, mu gyara musuluncinmu, mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai mu ci nasara a yaƙin da za mu yi da Isra'ila. Ya ce shabab wajen mutum 10,000 suka tashi suna ihu suna cewa la silaha la dina illa silah. Abinda suke cewa babu wani addini, mu kawai a ba mu makami, kakka dame mu, mu ba addini ya dame mu ba. Laraba sun kai wannan, ba ruwansu da Allah, kawai su a ba su makami. Ya kawo maganganun manyansu da suka yi, ya ce a filin yaƙin fa ake zuwa ana cewa maimakon sojoji sun haɗu suna fareti za a tafi yaƙi. A littafin yake ba da labari, ya ce maimakon a rinka ce musu Allah yana tare da ku, musulmi suna tare da ku, ku riƙe aƙida. Amma ya ce abin mamaki sai dai a zo a ce musu mawaƙi ne, mawaƙiyawa ne, mai rawa wance tana tare da ku, ɗan wasan kwaikwayowa ne, shi ma ya ce yana tare da ku. Ya ce haka fa ake gayawa mawaƙa. Yaushe kuka san Allah? Sai yanzu da kuka ci cin nasara kuma za ku zo ku ɗora ma addini? Ai daman ku ba Allah a yaƙin ku. Don haka ba yanda za a yi a kawar da Isra'ila a ban ƙasa sai ranar da ƙadiyar Isra'ila da Falasɗin ta zama ƙadiyar musulmi, ba Larabawa ba, ta zama baƙin musulmi, Pakistan, Malaysia, China, Bature, dukkan wani musulmin duniya sun haɗu akan cewa wannan ƙadiyar addini ce, to lokacin za ku ci nasara. Don haka yanzu ba addini ya faɗi ba. Littafin yana da kyau ƙwarai da gaske yadda ya jawabi da shawarwarin da ya faɗa da abubuwan da zai faɗa, za ka samu experience sosai. Dab wanda bai fi saura shafi 20 ba ko nawa in ƙare littafin, na ji labarin kawai na rufe. To kaga irin wannan da da'awa take taimako, ya taimaka mutane. Yanzu shine a musulunci, yanzu a addininmu na addini ba mu da wafa'i. Shine yanzu muke tunanin menene naka in ka ce Allah ya gafarta mishi. Gafarar a hannunka take ko rahamar a hannunta take? Ba jin kai, ba tausayi, haka muke. Kuma a wannan ka'idar in muka sa, to duk wani malami da ya mutu haka za mu zage shi. Haka musulmi suke, haka musulunci suke. Hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam karara ingantattu ga su nan ba iyaka, da ya ce ku kame harsunanku ga waɗanda suka mutu. Waɗannan fa fasikai, azzalimai, kafirai su ne aka ce fa kan mu zo mu aibata su. To ina irin malaman cikinmu in suka zamanto haka?
To Allah sa waɗannan nasihohi da malam yayi su kai kunnen masu irin wancan tsaurin kai waɗanda suke cewa wai ba za a nema wa malam gafara ba. Akwai mamaki mutum ko da gama garin mutane ne, musulmi wanda yake sallah yake azumi yana aikata kai, ko da a ce ga wani ya mutu a gidan giya, matuƙar ka tabbatar yana sallah, babu wani dalili da zai sa ka ce kada a nema masa gafara. Abin tambayan a nan shine, kai da kake cewa kada a nema masa gafara, shin mahaifinka ba annabi ne, ma'asumi ne, bai mutu da zunubai ba? In ya mutu, in kuna da rai, shin mahaifinka wankakke ne da mai, ba shi da wasu zunubai?
Zaka ji daɗi a ce kada a nema mahaifinka gafara? Ko zaka so mahaifinka zai ya mutu wani ya ce kada a ce Allah ya ji kansa? Na ba da misali da mahaifinka ne saboda wanda ya faɗi waccan magana ɗin ya faɗi magana akan wani daga cikin dattijai. Bai kamata ba idan za ka yi magana akan wani mutum mai shekaru ka faɗi irin wannan magana, ko da ba musulmi ba ne, balle wanda yake musulmi. Ina nufin idan ba musulmi ba ne sai ka bayani cikin hikima cewa tunda bai mutu akan musulunci ba bai halatta ba, ba sai ka faɗi magana ta cin mutunci ba. Daga cikin abin da ya tabbata da yawa daga cikin mutane suke faɗi game da Dr. Yusuf Al-Qaradawi, kusakuran da aka tuhume shi da su da yawa ya dawo daga gare su a ƙarshen rayuwarsa. Duk da yake ba a ga in ya dawo daga wasu ya faɗi a littafansa ko a kasusunansa, wasu kuma watakila bai wallafa littafi ba, ta iya yiwuwa bai dawo daga kan ra'ayin wasu ba, wasu kuma ya dawo din babu lokacin da zai warware ta hanyar rubutu. To kuma da menene, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kansa ya gafarta masa, mu kuma in ta mu.